Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A inda za a shiga zagaye na biyu cikin wasannin zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayan fafata wasanni zagaye na farko da aka yi a wato gasar ta cin kofin zakaru kenan. Kamar yadda ka sani dai, a ranar Talatan nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Borussia Dortmund za ta dangana filin wasa na Stamford Bridge domin karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wasan su zagaye na biyu, bayan Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund da ci ɗaya tak mai ban haushi, wacce bayan Borussia Dortmund din ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi a karawar da suka yi a wasan farko a can ƙasar Jamus. Yayin da yanzu za a fafata wasa na biyu a filin wasa na Stamford Bridge a ƙasar Ingila. Kazalika kwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge ma dai za ta dangana ƙasar Portugal ne domin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica zagaye na biyu wasa da za su fafata, bayan ƙungiyar ta Benfica, kamar yadda ka sani, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ta Club Brugge a wasan farko a can ƙasar Belgium da ci 2-0. Za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni guda biyu. Amma kafin mu dubi jerin wasannin guda biyu ga baki ɗaya dai, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yayin da za mu ɗan karata. Duba da cewar Manchester United din bata cikin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, mu dan kara ta mana duba da cewar ta sha duka har da ci 7-0 kamar da ka sani a filin wasa na Anfield. Mun ga bayanai daga sassa daban-daban da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester United, wanda dama na yi tsammanin cewa mai horas da 'yan wasan na ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag zai wani abu irin abin da yake faruwa a daidai wannan gabar dangane da bayanai da suke fitowa daga filin wasa na Old Trafford. Bayanan da sun nuna cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag, bayan karkare wannan wasa da suka yi da Liverpool, ya zaunar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a cikin ɗakin canja kayan Liverpool, ya sa su suka shiru suka saurari yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take murnar samun nasarar doke ƙungiyar ta Manchester United da ci 7-0. Ya sa su suka saurari wannan abu, kuma ya gargaɗe su na cewar nan gaba idan har aka sake doke ƙungiyar irin wannan duka a ko ina ne, zai bar su su shiga jirgin ƙasa tare da magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United su koma wato Carrington, filin atisaye na ƙungiyar ta Manchester United. A cewar mai horaswa Erik ten Hag, ya musu gargaɗi na musamman dangane da wannan abu, kuma ya ce idan har wannan abu ya sake faruwa, to fa dole ne kawai zai tafi ya bar su su bi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din su shiga cikin su, duk abin da ya faru su suka ji gurin, kawai shi zai tafiya sa. Mai horaswa Erik ten Hag kenan a daidai wannan lokaci. Dan dama kamar da na faɗa, na yi tsammanin cewar zai ɗauki irin wannan hukunci mai tsauri na ganin cewar ya hukunta 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United na wato rashin taɓuka abin kirki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. United ta sha kashi ko shakka babu. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford ta doke United din da ci 4-0 a farkon wannan kakar. Mun ga yadda ƙungiyar Brentford kai abuwan. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City ta casa ƙungiyar ta Manchester United da ci 6-3. Amma duk waɗannan rashin nasarori da ƙungiyar ta mayar da martani a wasan ta daga kuma ta dawo kan ganiyarta, ta koyi hankali dangane da irin ƙalubalen da ta fuskanta. Bayan dukan da Brentford ta yi wa Manchester United, United ta koma kasuwa ta ƙara cefane, ta cefano Anthony, ta cefano Casemiro a kasuwar musanyar 'yan wasa na farkon kakar wasa kamar yadda ka sani. Yayin da bayan duka da ta sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kwa, lokacin ne mai horar da 'yan wasan ya dawo da Casemiro cikin tawagar ƙungiyar, ya kuma ba Luke Shaw gurbin sa yayin da yake amfani da Lisandro Martinez tare da Rafael Varane a ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu kuma za mu jira mu ga shin wani irin sauyi mai horaswa Erik ten Hag zai a cikin wannan ƙungiya na ganin ya inganta lamura, ko kuma a'a, watakila sai a kasuwar musanyar 'yan wasa ne zai ƙara cefano wasu 'yan wasa masu nagarta. Za dai mu jira mu gani. Dan kamar yadda wata majiya mai tushe ta bayyana, a watan Maris ɗin da muke ciki ake sa ran cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta samu sabon mamallaki daga wato yankin ƙasar Qatar, ƙasar Saudi Arabia kenan. Yayin da muke sa ran zamu jira mu ga abin da zai je zo a ƙungiyar ta Erik ten Hag da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din kenan a daidai wannan lokaci. To mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai bayan dan wato dan kewaya da muka a filin wasa na Old Trafford. A gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, Club Brugge dai za ta dangana ƙasar Portugal ne domin barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta wato Benfica a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai wasa na biyu. Kamar yadda na faɗa a farko, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica dai tuni ta doke ƙungiyar ta Club Brugge da ci 2-0 a can ƙasar Portugal, yayin da a can ƙasar Belgium ka afuwan.
Yayin da yanzu a ƙasar Portugal za a taka wannan wasa da za a fafata na biyu. Kamar yadda ka sani da idan ka dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, ka dubi Club Brugge, ai zaka ce ko akan takarda ƙungiyoyin watakila ƙarfin su na iya zuwa ɗaya, amma bayan duka da ƙungiyar ta wato Benfica ta yi Club Brugge, gaskiya bana tunanin akwai wani hanya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica za ta iya kwance da Club Brugge din za ta iya amfani da shi na ganin ta da cikin wannan wasa ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Benfica ta kuma dangana zagaye na gaba. Wannan wasa dai a iya cewar kawai ta riga ta faru ta ƙare, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ne za ta dangana zagaye na gaba. Kuma ga irin ƙalubale da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Club Brugge a daidai wannan lokaci wato Scott Parker yake fuskanta, na cewar ma ana tunanin idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta doke Club Brugge ɗin, to da alama dai mai horar Scott Parker zai rasa aikinsa ne gabaki ɗaya a ƙungiyar ta wato Club Brugge din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani, amma bana tunanin akwai wani hanya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge din za ta iya amfani da shi na ganin ta da cikin wannan wasa har ta doke ƙungiyar ta wato Benfica har fiye da ƙwallo uku. Duba da cewa Benfica ta yi nasara da ci 2-0, to dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge sai ta doke ta da akalla ci 3-0 kafin ta dangana zagaye na gaba. Gaskiya wannan abu zai wuya, dan idan ka dubi ƙungiyar ta wato Benfica a wannan kakar ta taka rawa, idan baka manta ba a rukunin ta ma akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, amma duk da haka ta doke ƙungiyar ta PSG a saman rukuni, ta lashe rukunin gabaki ɗaya, kuma hakan yi sanya ta samu Club Brugge wato ƙungiya mai ɗan romo romo daidai ta wanda za ta iya dokewa ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ga dai daman su bisa ga dukkan alamu ya same su, kuma idan har suka dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final din, sun taɓuka abin kirki idan har kai la'akari da cewar ma sun cefar da ɗan wasa irin Enzo Fernandez a tsakiyar filin su a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga wannan kara, amma gaskiya bana tunanin Club Brugge tana da wani sauran dama a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a daidai wannan lokaci. Filin wasa na Stamford Bridge, ƙarfe 9, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund za a barje gumi zagaye na biyu a wannan karawa. Wasan farko dai idan baka manta ba, Karim Adeyemi ya kwashi jerin 'yan wasan Chelsea, ko in ce ya kwashi Enzo Fernandez ma kai, dan Enzo Fernandez ya kwasa tun da ya karɓi ƙwallon tare da Enzo Fernandez yake har suka je gaban raga, ya yanki Fernandez, ya yanki mai tsaron ragar Chelsea, ya zura wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wancan lokaci da suka fafata wannan kara wasa na farko a can ƙasar Jamus. Dan wasan ya taka muhimmin rawa ko shakka babu, jerin 'yan wasan Borussia Dortmund sun taka rawa, mai tsaron ragansu ya tallafa musu matuƙa. Emre Can shine ya zura ya cire ƙwallo a kan layi na ganin cewar ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta tsira da wannan nasara da ta samu na doke Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi a can ƙasar Jamus. Yanzu filin wasa na Stamford Bridge za a dangana. Idan baka manta ba, wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a filin wasa na Stamford Bridge aka fafata shi. Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leeds United din da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙwallo da ɗan wasa Wesley Fofana ya dasa da ka ya tabbatar da cewa Chelsea ta samu nasara na wato a karan farko cikin wasanni shida kenan a daidai wannan lokaci. Chelsea tana matuƙar gwagwarmaya a wannan kakar, kuma tun bayan wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund makonni kusan uku da suka gabata, Chelsea ta sha kashi a hannun kungiyoyi irin su Southampton, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur ta doke ta kafin ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a gasar na cin ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda na ina faɗa, matsalar ta shine rashin zira ƙwallo. Chelsea tana fuskantar ƙalubale dangane da maganar zira ƙwallo, kuma bana tunanin jerin 'yan wasan Chelsea za su samu ƙwarin gwiwan da ya kamata na ganin sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Saboda me? 'Yan wasan gaba na Chelsea idan ka tsaya ka dube su gabaki ɗaya, ka tambayi kanka shin wani lokaci ne na ƙarshe daga ga ɗan wasan Chelsea ya zira ƙwallo? Dan wasa Kai Havertz ƙwallonsa ɗaya ne cikin wasanni 12 ina ga. Ga ɗan wasa Raheem Sterling, ƙwallonsa na ƙarshe da ya zira tun ranar 1 ga watan Janairun 2023 da muke ciki, kusan wata uku ba shi da ƙwallo ko ɗaya raga. Amma Broja ba a ma lissafinsa saboda yana fama da rauni. Hakim Ziyech ina ga wannan kakar ma bai zira ƙwallo ko guda ɗaya ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kevin da Datro Fofana da suka ce falo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Molde baya ma taka wasannin akan kari kafin ya zira ƙwallon ba. Ga ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang wanda shi ma har yanzu babu shi babu labarinsa a cikin wannan tawaga na Chelsea, duk da cewar babu sunansa a cikin jerin jadawalin 'yan wasa na Chelsea.
Za su fafata wannan wasa sakamakon cewar mai horaswa Graham Potter ya cire sunansa a cikin jerin 'yan wasa da za su fafata wa ƙungiyar ta Chelsea wasan zagaye na wato 16 karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din a daidai wannan lokaci. Akwai matsalar rashin zira ƙwallo a Chelsea. Idan ka dubi wasan su na ƙarshe da suka fafata, a lokacin da ya kamata a ce mai horaswa ya ƙara jerin 'yan wasa waɗanda za su yi yunkuri na ganin sun zira ƙwallo aƙalla ko ɗaya biyu ne na ganin ƙwarin gwiwar ƙungiyar ya a gaban raga, a lokacin mai horaswa yake sauye-sauye na cewar magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea suna ƙara wato ƙwarin gwiwa wa 'yan wasan da ganin sun kai hare-hare sun zira ƙwallo a lokuta da dama. Lokacin ne mai horaswan ya cire ɗan wasa Raheem Sterling ya sako, ina ga ya cire ɗaya daga cikin ya cire ɗan wasa Raheem Sterling tare da ina ga Hakim Ziyech ne ya cire su baki ɗaya, ya sako ɗan wasan tsakiya masu tare baya Conor Gallagher da kuma Denis Zakaria suka zo suka riƙe wasan wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Aka tashi Chelsea ta samu nasara da ci ɗaya ta mai ban haushi a karawar da suka yi da Leeds United. Idan ka dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai daga kakan wasa na shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016 zuwa kakar shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020, Chelsea ta adabo da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a zagaye na 16 kakan wasa huɗu a jere. Shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021, Chelsea ta samu nasarar lashe gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kafin a kakar da ta gabata nan ma muka ga yadda ta adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba tare da ta lashe shi ba ƙarƙashin jagorancin Thomas Tuchel. Karawa da Real Madrid wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wancan wasan kusa da na ƙarshe semi final da suka fafata. Chelsea ta ɗan taka rawar gani kaɗan a gasar da cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, amma fa yanzu Graham Potter ne mai horar da 'yan wasan Chelsea. Ƙalubalen yau daban na gobe daban. Ba a zira ƙwallo ɓangaren tsaron baya sai a hankali. Kawai dai abin da Chelsea take tana lalube a cikin duhu ne, dan babu wani abu guda ɗaya da ita kanta za ta iya gaya maka cewa tana yi a daidai wannan lokaci. Akwai matsala a Chelsea, akwai matsaloli, kuma wannan wasa duba da cewar wasa ne wanda watakila Graham Potter na iya ƙara sayan lokaci daga mahukunta da kuma magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea idan har kungiyarsa ta samu nasara. Gaskiya ina ga zai wuya watakila wannan lokaci da ya saya daga magoya baya da kuma mahukunta ƙungiyar tun karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, watakila fa idan ya ƙare gaskiya ina ga dubunsa ya cika. Kawai a tattara masa jikakunansa a bashi, dan tun da daɗewa da ya kamata a ce Chelsea ta sallame shi. Ban san me suke jira ba, wataƙila zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana ko za su ƙara masa lokaci zuwa farkon kakar wasa mai zuwa, shine abin da ban sani ba. Amma Graham Potter ko a wani lokaci ne, gaskiya bana tunanin shine mai horaswan da ya dace ya ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Magoya bayan Chelsea makaran kansu da dama ba a iya cewar ga alƙiblansu a halin yanzu. Nasarar da suka samu da Leeds United, mafi akasarin magoya bayan su takaicin wannan nasara suka ji na cewa ta ya za a yi, suna tunanin za su sallami mai horaswa kuma yanzu ya samu nasara a wannan karawa, yayin da 'yan adawa ko cewa suke ai alhamdulillahi sun ji daɗi da aka toke ƙungiyar ta wato Leeds United, Chelsea ta samu nasara, mai horaswa Graham Potter ya samu ƙarin lokaci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mu dubi Borussia Dortmund. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da za ta dangana filin wasa na Stamford Bridge. A daidai wannan gabar dan wasan ta Karim Adeyemi, kamar yadda bayanan da ke ishe mu suka tabbatar da cewa dan wasan ya samu rauni kuma yana da wato akwai tabbacin cewa zai rasa wannan karawa da ƙungiyar ta wato Chelsea za ta yi da Borussia Dortmund. Dan jerin 'yan wasan Chelsea ma kamar yadda kaji akwai dan wasa Reece James wanda ya rasa karawan Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, ana sa ran zai dawo ya tunkari wannan wasa. Amma dan wasa Cesar Azpilicueta tare da Mason Mount da kuma ɗan wasa Thiago Silva wanda ya samu rauni a karawar Chelsea da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, dukansu ba za su taka wannan wasa ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ɗan wasa Karim Adeyemi tare da Youssoufa Moukoko shi ma an tabbatar da cewa da alama zai bi sahun ɗan wasa wato Karim Adeyemi na rasa wannan karawa da ƙungiyar ta Borussia Dortmund za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaga kuwa akwai matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Amma fa duk da haka Borussia Dortmund tun bayan wato shiga sabuwar shekara da aka yi ta samu nasarori 10 a jere cikin wasanni 10 da ta fafata a shekara ta 2023. Ta doke duka ƙungiyoyin da ta fafata da su, musamman ma wasan da na ƙarshe karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Ta doke RB Leipzig da ci 2-1 a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kuma a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus tsakaninsu da Bayern Munich ba kawai bambancin kwallaye ne da ƙungiyoyin suka zara, amma bayan wannan kankan kan suke dangane da makin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka samu. Borussia Dortmund tana taka rawar gani ko shakka babu idan ka duba abin yanda yake a wannan shekara ta 2023. Borussia Dortmund dai lokaci na ƙarshe da ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar cin kofin zakaru an kwana biyu gaskiya. Ina ga tun kakar shekara ta 2016 Zuwa shekara ta 2017, lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta samu nasarar tsallakewa. Ga dai daman ta ya same ta a halin yanzu. Ƙungiyar tana kan ganiyanta, tana taka rawar gani, duba da cewar ba fa wasa ba ne lashe wasanni 10 a jere. Idan har ta amfani da wannan dama na ganin ta dangana zagaye na gaba a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, hakan zai tallafa mata ko shakka babu dangane da musamman kuɗaɗen shiga da kuma kurjinin ƙungiyar a idan mutane, musamman 'yan wasa da take yunkurin cefanuwa, duk da cewar ta fi mayar da hankali dangane da cefano matasan 'yan wasa. Wataƙila ƙungiyar ta Borussia Dortmund a jerin 'yan wasan da irin su Jude Bellingham tare da Marco Reus za su je wannan karawa da wani shiri na musamman na ganin cewar za su iya riƙe wannan karawa, duba da cewar Chelsea ba ta iya zira ƙwallo. Borussia Dortmund din za ta iya kwanciya a gida da tare wannan wasa har a karkare shi a wato 0-0 ma wataƙila idan ta so, duba da cewar a halin yanzu babu maganar daga hankali. Idan har zaka tunkari ƙungiyar da ba ta iya zira ƙwallo ne, komai ya zo maka da sauƙi. Za dai mu jira muga abin da Borussia Dortmund za ta yi a daidai wannan lokaci. Amma fa idan ana maganar danganawa birnin London a taka leda ne, wasannin ta na ƙarshe ƙarshe da suka gabata, wasanni biyar da ta fafata a birnin London, an doke ta gabaki ɗaya. Lokaci na ƙarshe da Borussia Dortmund ta samu nasara a birnin London tun shekara ta 2013, lokacin da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tun wannan lokaci har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund shekaru 10 bata samu nasara a birnin London ba ko sau ɗaya. Za dai mu jira mu gani, dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, duba da irin kalubalen da Chelsea take ciki da ganin cewa ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Lokaci na ƙarshe da kuma Borussia Dortmund ta doke ƙungiya gida da waje a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ta dangana har wasan ƙarshe na wannan gasa shekara ta 1996 zuwa shekara ta 1997. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, karawar Borussia Dortmund da Chelsea a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika, kamar yadda kaji mun tattauna tun a farko dangane da karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, wasa da zai gudana a Estadio da Luz a can ƙasar Portugal. Chelsea kuma filin wasan ta na Stamford Bridge, ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da Chad, ƙasar Chadi za su tinkari ƙungiyoyin guda biyu, za su fafata da ganin cewar an tabbatar da jerin kungiyoyi guda biyu gabaki ɗaya za su dangana wasan wato dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. A daidai wannan gabar na kakashin wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya danganawa kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%. Sai an jima.